Charges ɗin ko kuma wanda za ka tura kuɗin shine zai biya charges. So kaga wannan ya rage tsakanin kai da kuma wanda za ka tura wa kuɗi. Waɗannan su ne tsarin da ake bi idan kana so ka tura kuɗi daga Najeriya zuwa ƙasar waje ta hanyar amfani da domiciliary account. A don haka idan za ka tura kuɗin, misali idan consultation fee ne, irin waɗanda suke harkar wasanni, sports ko coach haka, ko kuma consultants, dole kana da receipt ɗinka ko kuma waybill ko kuma invoice da yake nuna cewa za ka biya wannan kuɗin. Haka idan kaya za ka siya, dole akwai waybill da yake nuna cewa eh, za ka siyi kaya daga kamfani kaza akan kuɗi kaza. Idan kuma kuɗin makaranta ne, za ka kaman admission letter ɗinka da kuma wato invoice na makaranta wanda yake nuna cewa school fees za ka biya. Haka zalika idan kamfani ne ma duk zai nuna wannan. To wannan shine tsarin da ake bi idan kana so ka yi transfer daga ƙasar Najeriya zuwa ƙasar waje. Idan akwai tambaya ko kuma neman ƙarin bayani, za ku iya shigar da wannan a comment section. Kafin nan, mu haɗu a bidiyo na gaba.